Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa domin samun lada da yardarsa. Ina shaidar ba abun bauta mawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Ina shaidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, wanda shine mai kira zuwa ga yarda Allah. Ya Allah, ka daɗa tsira da aminci da albarka ga wannan manzo da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala haƙiƙanin jin tsoronsa. Ku yi aiki, ko wani irin aiki wanda zai sadar da ku zuwa ga samun yardar Ubangiji, aiki wanda zai sa ku dace da falalar Allah subhanahu wata'ala mai girma. Ku yi ayyuka waɗanda za ku su kusantar da ku zuwa aljanna, ayyukan da za su nisanta ku daga wuta. Ku sani fa rahamar Allah subhanahu wata'ala tana nan kusa ga mutane masu kyautatawa. Ya ku uwa musulmi, ku tuna cewa nan da 'yan kwanuka kaɗan za ku shiga a cikin kwanaki 10, kwanuka masu girma, masu falala, masu daraja, wa'anda wayannan kwanuka su ne mafi girman kwanukan shekara baki ɗaya. Wa'anda kwanuka wa'annan, wa'anda su ne mafi girman kwanukan shekara baki ɗaya, su ne kwana 10 na farkon watan Zulhijja. Yau muna ranar 24 ga watan Zulqa'ada, saura kwana 6 ko kuma saura kwana 5 mu shiga wa'annan kwanuka ɗin. Wa'annan shi watan Zulhijja yana ɗaya daga cikin watannin Allah guda huɗu masu alfarma. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci, ya girmama wa'annan kwanuka ɗin, ya ambace su a cikin littafinsa mai girma, ya faɗi girman sha'aninsu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wa'annan kwanuka kwanaki ne na ambaton Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya faɗar wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, su ambaci Allah subhanahu wata'ala a cikin wasu kwanuka sanannu. Wa'annan kwanuka, da yawa daga cikin magabata malaman tafsiri sun yi bayanin wa'annan kwana 10 ne na farkon watan Zulhijja. Sannan akwai wanda suka fassara wal fajr wa layalin ashr, Allah lokacin da ya rantsuwa da bulluwa alfijir na kowace rana ko kuma alfijir na ranar sallah, sai ce wa layalin ashr, da kuma wasu kwanuka darere guda 10. Malaman tafsiri sun yi bayanin wannan ana nufin wayannan kwana 10 na farkon watan Zulhijja wayanda suke fuskantar mu a nan gaba kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayanin irin girma da matsayi na wayannan kwanukan, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisinsa, ba wasu kwanuka wanda yake aiki na ƙwarai a cikinsu ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da wa'annan kwanuka 10. Duk kwanukan duniya baki ɗaya, babu wasu kwanuka wa'anda Allah subhanahu wata'ala yake son ayyuka na alkhairi cikinsu fiye da wa'annan kwanuka 10. Kenan Allah subhanahu wata'ala zai nunnunka ladar da zai ba bawansa, zai ɗaukaka darajar bawa wanda ya yi ibada a cikin wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Lokacin da ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya faɗi wannan, sahabban suke tambayarsa, walal jihadu fi sabilillah? Ya manzon Allah, kai bayanin Allah yana son ayyuka na gargari a cikin waɗannan kwanuka ɗin. Shin ko jihadi mutum yayi a cikin wasu kwanuka ba waɗannan kwanukan ba, ladashi da falalarsa bata kai wanda ya ayyuka cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, eh, ko da jihadi saboda Allah bai kai ladarsu ba. Mu duba jihadi wanda Allah subhanahu wata'ala ke cewa kar ku taɓa tsammanin Wayanda an ka kashe dan ɗaukaka addinin Allah amwat, kakwai tsammanin matattu ne, bal ahya. Allah ya ce wannan mutanen rayayyu ne, rayu ne, suna can wurin Allah yana azzata su. To wannan jihadi wanda duk wanda ya mutu ta hanyar jihadi, aljanna ita ce makomarsa, Allah zai yafe masa kurakuransa sai fa bashi. To a ce ayyuka na alkhairi a cikin wayannan kwanuka din, falalarsu tafi falalar jihadi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali falam yarji min dhalika bi shay. Sai fa an samu mutumin da ya fita jihadi, da zai je jihadin ba makami ɗaya ɗauka ya fita ba, sai da ya kwashe duk dukiyar shi gaba ɗaya ya tafi da ita jihadin, kuma iyalansa da matansa da ɗiyansa gaba ɗaya gargaɗa su ya je jihadin tare da su. Sannan da ya tahi bai dawo da komai ba a cikinsu gaba ɗaya. Ya yi shahada, ɗiya ne da mata ne suka yi shahada, dukiya ta ta ƙare can wurin. To shi za a ce mai wanga jihadin, to shi za a ce ladar ce ta kai ladar wanda ya ayyuka na gargari a cikin waɗannan kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja. Ya kuwa uwa musulmi, wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana girman sha'anin waɗannan kwanuka 10 na farkon wannan wata na Zulhijja, matsayinsu a wurin Allah subhanahu wata'ala. Kai ba shi ba, da yawa daga cikin malamai sun nan santa cewa wa'annan kwanakin afdalu ayyami sana, duk kwanukan shekara baki ɗaya, tun daga farkon Muharram har watan Safar, Rabiul Awwal, watan Ramadana, watan Shawwal, dukkan ɗauki duka gaba ɗaya, ba wasu kwanuka waɗanda sun kafi daraja da samun falala a cikinsu fiye da waɗannan kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja. Suka ce kai sun mafi kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana. Mun sai irin falalar da ke akwai ga kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Akwai malaman da sun ka tafi cewa waɗannan kwanakin ma sun fi su. Illa wasu malamai sai suka daidaita tsakaninsu, suka ce dare dare in dai ibada ce cikin dare, to dare na Ramadana sun fi daraja. Idan kuma yini ne, yini yini yini, to yini na kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja su suka fi. Ya ƴan uwa musulmi, wa'annan kwanuka ɗin ana buƙatar mu nemi kusanci zuwa ga Allah a cikinsu. Neman kusanci ga Allah a cikin wayannan kwanakin ya fi falala da lada bisa ga neman kusanci ga Allah a cikin wasu kwanuka na duniya. Hadithi ya zaburar da mu, ya kwaɗaitar da mu zuwa ga yawan ayyuka na alkhairi, irin tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Dukkan mu masu laifi ne, mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi ya yafe mana kurakuranmu wa'anda sun jawo mana bala'i da fitinoni daban-daban. To wa'annan kwanakin ana buƙatar mu tuba zuwa ga Allah. Haka nan ana son aikata ayyuka ibada kamar aikin hajji ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dama zuwa aikin hajji. Wa'annan kwanakin su ne kwanakin hajji, babu wasu kwanaki da ake hajji a cikin su in ba su ba. To hajji yana da falala a ciki. Haka nan kuma kulawa da sallah, tun daga sallar farilla har nafila, da kuma azumi, azumin nafila, da kuma ba da sadaka, da karatun Alƙur'ani mai girma, da ambaton Allah subhanahu wata'ala, da istighfari, da kuma yin addu'o'i da dai waninsu daga cikin ibadodi. Ya ku uwa musulmi, wa'annan kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja wanda kwanaki suka rage mu shiga cikinsu, amfanin wannan tunatarwar don mu yi shiri kafin su zo. Wa'annan kwanukan yana ɗaya daga cikin ibadodi wanda ya dace ya kamata muhimmantu da ibadodin nan a cikin wa'annan kwanuka ɗin, shine azumin kwana 9 nata, tun daga 1 ga Zulhijja, 2 ga Zulhijja har zuwa 9 gare shi. Azumin ranar Arfa kenan, yana da matuƙar muhimmancin gaske mu yi ƙoƙarin raya su da azumi. Shi azumin ranar Arafa mun san abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da shi. Duk mutumin da ya azumin ranar Arafa, Allah zai karkare mashi zunubi na shekara biyu, shekarar da ta wuce da kuma mai zuwa. Azumin kwana ɗaya ranar Arafa, Allah ya gafarta maka zunubai na shekara biyu, sanatul madiya da kuma sanatul muqbila, wadda ta wuce da wadda za ta zo. To in son samu ne a yi azumman kwanukan baki ɗaya, wanda kuma ba zai iya azumman kwanukan baki ɗaya ba, to yi ƙoƙarin azumin ranar Arafa, ita ce ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar da alhazanmu suna can suna tsayuwa a Arafa, yini wanda Allah subhanahu wata'ala ke gafarta ma bayi zunubansu, yini wanda Allah ke alfahari da bayi zuwa ga mala'iku. To mu da ba mu samu aikin haji ba nan wurin, ana buƙatar azumin ranar Arafa gare mu. Haka nan ana buƙatar al-iktharu min tilawatil Qur'an, yawan karanta alqur'ani. Duk wani zikiri, duk wani ambaton Allah da za a yi, babu wani zikiri wanda ya fi karatun alqur'ani. Don haka yana da kyau wa'annan kwanuka 10 na ƙarshe ga masu iyawa, mutum ya ƙoƙari ma ya sauke Qur'ani baki ɗaya. Kaga idan ka ɗauka makanka kullun za ka yi hizib 6, kullun hizib 6, ko da za a kai 10 ga wata ka yi 6, shikenan ka kammala hadda alƙur'ani. To ana buƙatar dai yawan karanta alƙur'ani a cikin waɗannan kwanuka ɗin domin samun wannan falala wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan ta. Abu na uku, ana buƙatar al-iktharu min saraka, mu yawaita sadaka alal fuqara, bisa ga talakawa. Don haka sadaka in mu riga mun san falalata, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka tana bice kurakurai, yadda kasan murhu na ci da wuta, ka ɗauko bokitin ruwa ka zuba mashi, gaba ɗaya za ka kashe wutar. To haka sadaka ke bice zunubai. Duk zunuban da mutum ke aikatawa, mutukar yana sadaka, Allah subhanahu wataala zai karkare masa, ya yafe masa zunubansa. To sadaka tana da falala a kowane lokaci, to musamman a cikin wayannan kwanuka 10. Tunda mu yi bayanin duk aikin da kai za a nunnunka ka maka ladashi. Don haka a cikin wayannan kwanuka ɗin yana da kyau mu yawaita sadaka da taimako zuwa ga talakawa. Hakanan wasu ayyuka na alkhairi, tun daga taimaka ma musulmi, duk wani musulmi da ke buƙatar taimako a taimaka masa, yana buƙatar wurin zama, yana buƙatar abinci, ko yana buƙatar sutura, ko yana buƙatar magani, duk dai wani nau'i na taimako, ko kuma yana da wata buƙata shi ba zai iya isa inda za a yi buƙatar ba, amma kai kana da hanyar da za ka isar da shi zuwa ga buƙatar, ka yi ƙoƙarin isar da shi zuwa ga buƙatar. Suna cikin a'malul bir wanda ake buƙatar aikata a cikin wannan kwanuka ɗin. Hakanan kuma yaye musu baƙin ciki, wani na nan cikin baƙin ciki ya rasa wanda zai yi. To a cikin wannan kwanuka ɗin in kana da dama na yaye ma ɗan uwa baƙin ciki, ka yafe yi masa. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin duk wanda ya yaye ma mumini ɗaya baƙin ciki daga baƙan ciki na nan duniya, shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai yaye masa baƙin ciki daga baƙan ciki na ranar tashin kiyama. Mun san baƙin ciki na ranar tashin kiyama babu kamar shiga wuta, Allah ya kare mu. To inda zaka samu wani musulmi wanda ke da wata damuwa, ka yi ƙoƙarin yaye mashi wannan damuwar, to kai kuma Allah ya yi alƙawalin ranar tashin kiyama zai yaye maka damuwa, ranar da baka da mai belinka, babu mai tsaya maka, ranar da mutum zai gudu ya bar mahaifin shi, ya bar matarsa, ya bar ƴan uwansa, kowane mutum ta kai ne ya kai. To ranar Allah subhanahu wataala zai yaye maka bakin ciki. Don haka yana da kyau a cikin wannan kwanuka ƴan uwa mu yawaita wannan ayyuka na alkhairi. Hakanan kuma ƙoƙarin tsare salloli na farilla. Sallar farilla mutum ya ta cikin lokacinta, sannan kuma ya je ta cikin jam'i. A cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗar ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba wata hanya wadda bawa na zai nemi kusanci da ni hanyar da tafi kiyaye farillai. Don haka wajen salloli a fara da tsare sallolin farilla, a yi su cikin lokaci, a yi su cikin jam'i, a tabbatar da an yi su da cikakken cika sharuɗansu, sharuɗan sallah da farillanta, a tabbatar da an yi sallah cikakka. To musamman a cikin wannan kwanuka ɗin yadda muke tsare sallolin farilla ya kamata mu ƙara tsare su. Hakanan kuma walhirsu ala nawafil, ya kamata mu yi kwaɗayin aikata nafilfili.
Na filfili ma a cikin wannan kwanuka ɗin yana da kyau ma'aikata su, tun daga rawatib na filfili wanda a tare da sallolin farilla. Hakanan kuma irin sallar duha yana da matuƙar muhimmancin gaske mu kiyaye ta. Hakanan sallah ta tsayuwar dare, hakanan raka'atanil fajr, duka dai wa'annan sallolin nafilfili ya kamata mu yi ƙoƙarin aikata su. Hakanan kuma ana buƙatar yawan ambaton Allah subhanahu wata'ala da yi masa addu'a, da yin tasbihi, da gode masa, da yin hailala, da kuma neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Ana buƙatar wannan a cikin wa'annan kwanuka ɗin. ‘Yan uwa, ana buƙatar kabbara, ita kabbara musamman kabarbari a cikin wannan kwanuka suna da falala ta musamman. Ana buƙatar mutane su yawaita kabbarbari a cikin wannan, kuma amma yi ta bayyane. Sadda za ka yi, ka yi ta bayyane, kowa ma ya ji kana kabbara, amma ba ɗaga murya za ka yi ba, a'a, kana dai ɗan ɗaga murya na kusa gare ka yana jin cewa ga kabbara nan kana yi. Mutum zai yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da zarar Zulhijja ya tsaya, ana buƙatar wannan lokaci lokaci. Kana zaune kawai sai ka kama Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kana cikin mota, kana shagonka, kana cikin gidanka, lokaci lokaci ana buƙatar kabarbari a cikin wayannan kwanuka. Imamul Bukhari ya fitar da hadisi cewa Abdullahi dan Umar da Abu Huraira, Allah ya yarda da su, sun kasance suna fita su je kasuwa in ana cikin wayannan kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja. Su suna yi, amma hangen da suka yi, mutane sun shagaltu ba su yi. Sai su je kasuwa, kasuwa ta cika, 'yan kasuwa na ta hada-hada. To idan suka je, yukabbirani, sai su ɗaga murya, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Suna faɗin Allahu akbar, sai 'yan kasuwa su karɓa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sun je sun tuna musu, ba sayayya sun ka tafi ba, ba wani abu suka je ba, sun je ne su tuna ma 'yan kasuwa wa'annan kwanuka kwanukan kabbara ne. Sai su yo su dawo gida. Abdullahi dan Umar da Abu Huraira abunda suke yi kenan. Kun ga sahabbai suna gani ba su ce masu a'a ba, nuna ana buƙatar wa'annan kabbarbarin kowa ma ya yi shi. Don kabbarbarin an shar'anta su ga namiji da mace da yara ƙanana da manya, a cikin gida, a cikin kasuwa, a cikin masallatai, a bisa abun hawa, ko ina kana iya kabbararka. Amma kamar ni faɗa, ba abu ne wanda za ka zo ba kai tayi kai tayi har abun ya zama wani abu. A'a, kai daidai za ka yi kabbararka da sassauta murya, ya koma na kusa gare ka yana jin ka lokacin da kake yin wannan kabbarbari ɗin. Ya ku uwa musulmi, yana ɗaya daga cikin ayyuka wanda ake buƙatar mu aikata a cikin waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja, na farkon watan Zulhijja. Ɗaya daga cikin mafi girma na alamomin addinin Allah a cikin wannan shine yanka layya, domin tana cikin ibada ta yanka ta gaba ɗaya, wadda da ita musulmi na kowane yanki na duniya ya kasance suna bayyanar da girma na musulunci da irin tsoron Allah na musulmi. Hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da dama sun zo suna bayanin falalan layya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗar baki ya faɗa muna falalan layya, aikace yayi layyat, sannan kuma yayi umarni da ayi. A cikin hadithi manzo sallallahu alaihi wasallam an tambaye sa wagalayya take, ya ce suna ce ta babanku Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim Allah nuna mashi ya yanka ɗansa saboda Allah, kuma ya kamo ɗanɗan nan da gaske da gaske, ya ɗauko wuƙa ya kwantar da shi, ya yanka da ne ya yanke ɗane, tunda Allah ya ce yana son ɗan ya bashi. Daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya fanshi ɗan, ya kawo rago mai girma aka fanshi ɗan da shi. To mu sai aka shar'anta muna Ba a ce ana so mu yanka 'ya'yanmu ba, ba a ce ana buƙatar mu yanka wasu masoyanmu ba. Dukiyarmu ba duka Allah ya ce yana buƙata ba, a'a, rago guda ko rago biyu daidai da Allah ya hore maka shi ake buƙatar ka yanka a wannan ranar. ‘Yan uwa musulmi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira ta nusk, wato wata ibada wanda zuciyarsa na nuna masa cewa gaskiya layya bana tana da waya saboda tsadarta, kila ragoyin sai na 40,000 ko 50,000 yake layya, kuma girman kai bai bari ya samu ɗan bunsuru ne na 15,000 ka a ce ya yanka akuya, yana jin ba zai yi ba. Ya kasance son dukiya ya hana wasu yin layyaɗin. To mu tuna fa ‘yan uwa musulmi, don mi Allah ya halicce mu? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da mutum da aljani da duk abun da ne halitta na basu, Allah bai yi shi ba face don mu bauta masa. Don haka kai da an ka halitta don bauta wa Allah subhanahu wataala, sau ɗai a cikin shekara wannan ranar za ta zo. Allah ya ce yana buƙatar ka zubar da jini ka yanka masa ko rago ko tunkiya ko bunsuru ko akuya ko sa ko saniya ko raƙumi ko taguwa, sau ɗai kuma sai baɗewar haka. Allah subhanahu wataala da ya baka lafiya, Allah subhanahu wataala da ya baka wadatat, Allah da ya baku zaman lahiya sadda wasu mutane na can cikin tashin hankali, ya ce yana buƙatar a yi masa layya, amma mutum ya riƙa jin yana jin cewa a'a, shi rowa zai yi. To ya tuna fa an halicce shi don ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan bisan nan da an ka ce ka yanka, za ka yi ta ne don maslaha ta gobe kiyama. Da ka mutu yanzu komi naka ya koma na magada, baka da komai. Ko shekaran jama'a ya mana bayanin wani gado da an ka zo rabo, mahaifin ga gadon da ya bari, wai bashin da ya bari, cewa a biya mai bashi. Ɗiyan sun ka ce a'a, su a raba musu gadon su, mai biyar bashi ya bi su bashi, in sun samu can gaba za su biya shi. To shiga kuɗi ina gani yanzu ku ce wai a rabe muku yanzu wanga, daga gaba in kun samu za ku biya. Ƙanin baban yayi tsaye, a biya bashi. Sun ka ce baba hidda bakinka, kana da gado ciki? Yace ban da. Sun ka ce to hidda bakinka. To dukiyar da a haka me yasa tun yanzu ba ka yi makanka? Magadanka babu tabbacin za su yi maka. To yanzu fa duk yadda za ka yi, za ka yi ta ne don maslaha ta lahirarka, neman yarda Allah ka, ba za ka yi ta ba don ƙawa ta duniya. Sannan kuma ya ku ƴan uwa musulmi, mu sani Allah subhanahu wata'ala fa yana ganin mu, ya san abunda muka mallaka. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala fa mawadaci ne daga talikai, da kuyi da kar kuyi duka ɗaya ne. In kayanka lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lan yanala Allaha luhumuha, naman Allah ba cin nama yake ba, naman ba gare shi yake zuwa ba, jinin ba ga Allah yake zuwa ba. Abinda Allah ke so ta ƙawarku, kayanka don Allah. Shasa da kayanka nan ka rabar da ita tsakanin iyalanka, makusantanka da sauran mutane mabukata, shikenan ka tsira da lada, kuma mutane nan na gode maka. Ka tsira da lada, iyalanka sun wadatu da nama. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa muna, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsi. Ga ku yanzu ku ne ake kiran ku cewa ku ɗebi dukiyar ku ku ciyar saboda Allah subhanahu wata'ala, amma fa faminkum man yabkhal, daga cikin ku akwai maruwata wanda ke jin ba zai iya ba Allah ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa to ku sani, wa man yabkhal, duk wanda ya rowa, fa innama yabkhalu an nafsi, kai ne yayi marowa. Domin fa domi inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah bai da buƙatar komi gare ka. Don haka ce wadda aka yi don maslaha ka ce, kai zaka samu umfanin abun. Saboda haka ƴan uwa, duk mutum mai halin layya ya kamata ya layyan nan. In ma kana hangen wata matsala, ban ma Allah mai maganin matsala ya maka maganin matsalar. Ka gwada ka yi don Allah, kai ko ka ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai maka. Don haka mai halin yi sai ya yi.
Mai kama sayar ya kama ya sai ya layya, wanda ya san yana da kuɗi bayan sallah yana iya cin bashi bayan sallah ya biya mutane kayansu. Amma wanda bai da shi yanzu, nan gaba bai san inda zai hito ba, don gudun ka a ce bai lai ba, kai ya ci bashin mutane, sai bayan sallah ai ta kunduttu, ka ci kayan mutane ka canye, a dawo ai ta ma. In dai babu hali, mutum ba sai yayi ba. Ya koyan uwa musulmi, idan wayannan kwanaki 10 da muke zance a kai na farkon watan Zulhijja suka shigo, duk mutum wanda zai yi layya, to an hana shi kai ya yadda ya aske gashin shi, gashi na kai ko kuma duk inda wani gashi yake ga jikinka, ba a yadda ba ka aske shi da zarar kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja sun zo. Kuma daga yaushe kwanakin ke farawa? Daren 1 ga wata. Idan mun ce yau wata yana 30, to inda rana ta faɗi ba a yadda ka aske gashinka ba, sai dai a tari sai bayan sallah. Me amfani wannan tunatawar? Wanda ya san haka, ana kaiwa 29 ga wata da marece sai je yi aski, ya yanke akai ta, shikenan. Ko da za a shigo watan bai da buƙatar da aski ko yanke akai ta, ya huta. Don haka ba a so mutum ya taɓa gashin shi ko kuma akaifa, ba a yadda ba, ko kuma fata, yanke fata ko yanke akaifa, sai sadda mutum ya yanke layyarsa ko kuma yassa aka yanka masa. Domin wannan, 'yan uwa, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wanda za ka yi musharaka da su cikin layya, mun san magidanci yana iya yanka layya don kai ne da duk iyalan shi sun shiga. To duk iyalanka da za ka sa cikin layyar, su ma ba a buƙata su taɓa gashin su ko su yanke akaiwa ko ma kamancin wannan. Wannan ita ce sunna ga mafi yawan malamai, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja suka shigo, ɗaya daga cikinku yana da nufin zai yi layya, fala ya massa min sha'rihi wa basharihi shay'a, kai ya yadda ya taba gashin shi ko akai fassa. A wani lafazi na hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yi duk wanda ke da abun yankawa wanda zai yanka, idan watan Zulhijja ya tsaya, kar ya yadda ya taba gashin shi, kar ya yadda ya taba akaifarsa, sai in ya yanka layyarsa. Idan mai niyyar layyar sai ya zama ya aske gashi ne a sadda aka ce kai ya yanke, kai ya aske, ko kuma ya yanke akaifa a sadda aka ce kai ya yanke, to bai kyauta ba. Sannan ya saba ma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya nemi Allah ya gafarta masa, amma babu wata fidiya wadda zai yi. Ba a cewa tun da ya yanka sai ya yi azumi ko sai ya hidda mudun nabi kaza, a'a, babu wannan. Istighfari kawai mutum zai. Duk malamai sun yi ittifaki akan wannan. Saboda haka dai in uwa, wannan ita ce tunatarwa. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya gafarta ma iyayenmu maza da mata, ya gafarta malamanmu masu rayuwa da mu da su. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa baki ɗaya. Ƴan uwa wa'anda ka karɓi rayuwarsu, Allah ka jikansu da rahamarka. Ya Allah, wannan ƙasa tamu, duk wanda ya nufo mu da alkhairi, da mu da shi ka ba mu alkhairin baki ɗaya. Wanda ya nufo mu da koma bayan wannan, Allah ka maida masa abunsa a kansa. Allah, muna roƙon tattalin arzikinmu, Allah ka wadata mu da shi, ka yi mana maganin tsada, ka sa albarka a cikin daminanmu da duk sana'o'i na al'ummar musulmi. Ya Allah, duk wanda ya muna makirci, ka maida makircin shi a kansa. Ya Allah, shugabanni ka yi musu jagoranci, ka ba su ikon kamanta gaskiya a cikin amanar da ka ɗora musu na jagorancin talakawa. Akwai 'yan uwa wayanda aka sako, 'yan kasuwa na Bebeji da wayanda a tare da su, muna godiya ga Allah bisa ga wannan hasarorin da suka yi da wahaloli, Allah mai musu da alkhairi, sannan kuma Allah ya kare nan gaba. Akwai race-racen da aka yi, akwai ɗaya daga cikin shugabannin jiha, Alhaji na Bature na Huce, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa satin da ya wuce. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta masa da shi da ƴan uwa musulmi baki ɗai. Akwai Malam Alasan, wani lecturer wanda ya taɓa yin acting provost na FCET Gusau, wanda shi ma Allah ya karɓi rayuwar satin da ya wuce. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya ji kansa. Akwai wani ma'aikacin polytechnic Ƙauran Namoda wanda bisa hanyar shi ta Abuja 'yan ta'adda sun kama shi, da ƙarshe an ba da kuɗin fansa miliyan 5, sannan a shi sun kashe shi.
To muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya ba iyalansu haƙuri ya kuma mai masu da alkhairi. Allah, muna roƙo gare ka, wannan damina ka sa muna albarka a cikinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.